Wayar ki ne shine nace bari in zo in ji ko lafiya, ba wata matsala ko dai akwai matsala ne.
Dama kaka ce ta ce me zai hana a ce ka turo magabatan ka sun zo gidan mu a yi magana da su.
Ok, ba matsala. In Allah ya yarda zan sanar da magabata na sai a turo, amma ina so in dan kammala wani abu ne. In Allah ya yarda in na kammala zan sanar da su in Allah ya yarda.
Ina ji a cikin jikina kamar wata matsala za ta iya faruwa. Haka jikina yake bani.
Balaraba, ba wata matsala. Babu wani abu a duniya da ya isa ya raba ni da ke ko da mutuwa ce. Domin ko mun mutu ina ji a jikina ruhinmu suna tare. Ina fata a aljanna ma a tashe mu tare da ni da ke. Kake da ba matsala.
To, Allah isa haka.
Amin Balarabiyata. Amin Allah ya yarda. Ba wani abu da zai raba ni da ke. Ya Balarabiyata.
Oh. Saude? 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 Me kike yi tuntuni baki fito kika share tsakar gidan nan ba? Kin bar guri kaca-kaca.
Wallahi Umma, gajiya ne, kwanciya na ɗan yi.
Oh, gajiya kika yi? To bari ki jin gaya miki. Ba gidan mijinki ba ne, ina so ki san wannan. Kin ga maza ki ɗauki tsintsiya ki share tsakar gidan nan tas, kuma in kin gama ga can wanke wanke. Kina gama kuma ki haɗa da banɗakai duk ki wanke. Ai bambancin gidan mijinka da gidanku kenan.
Umma, ni fa aikin ne fa ya min yawa fa, dan da na zo gidan nan ba hutawa na yi ba.
To da Allah rufe min baki, mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Da abin da ya faru ba ke kika jawo ba? Ai kowa ya ki ji ba zai ki gani ba. Don haka ga can maza ki je ki fara. Kin ji na gaya miki.
Zaman gidan nan kuma kin ɗanɗana shi tukunna. Kin tantance aya da tsakuwa. Sannan za ki koma gidan mijinki.
Ni fa Umma na yadda na yi kuskure, kuma ni ba sake laifin nan zan ba. Ni yanzu ma fa in bai ce in fita ba, wallahi ba fita zan ba, amma tun safe fa nake aiki.
A'a, mu zauna ɗin da yake dan taɓa zaman da yake ji.
Kuma a gidan mijina wallahi masu aiki ne da ni.
Baki hori ba wallahi. Tun yanzu a'a ba yanzu ba. Mu zauna abinmu.
Ni dai dan Allah ki gaya mishi wallahi Allah na daina.
Allah mu zauna abinmu. Ai mu sha zaman mu kawai Saude.
A ko sai ai ta zan sa shi bauta. A gidana ai yi min aiki.
I didn't
Kawai gara in koma wallahi. Na haƙura da fitan, dole ne sai na fita.
Kike abin da ke damuna kullum magana kuɗi, kullum magana kuɗi. Kin biyo ni akan kuɗi. Kin dan Allah dan Annabi ku riƙa haƙuri, ki riƙa cika mana.
A ni ba ma maganar kuɗin ba ce ta sa na biyo ka.
To menene?
Akan maganar Saude. Ta zo ta same ta ce dan Allah ki roƙi malam. Ya yi haƙuri. Ya roƙi Alhaji ya mai da ni ɗaki na. Na tuba ba zan ƙara ba.
To sau da ƙarya take yi. In ke baki san sau da munafuka ce, ƙarya take yi. Da ta san wannan zaman da za ta yi ba zai dame ta ba, da ba ta ɓata mai gidanta ba. Ta zo ta zauna, ta zo ta zauna mu ci abin da muke ci tare da ita. In kan zo muke ci ta ci. Ƙara ta ji abin da ake ji a gidan. Tunda Allah ya miki rufin asiri kina gidan miji, ki taho ki ce ke kin bari kin taho gidan ku ko? Ta yi zamanta.
Malam, a dai roƙe shi a yi haƙuri. Ai ba za mu so yarinya kamar Saudan nan a gida ba, ai ta zaunu wallahi ta ji jiki ko yanzu.
Allah ki dakata. Kina son in je in roƙe shi saboda alherin da yake muna ya ɗauka muna son mu maida masa da matarsa don ya ci gaba da yi muna alheri abin da yake na don Saude?
Malam.
A'a, ni ba zan faje wajensa ba. Da me zan ji kunyar alherin da yake min zan je in same shi don in roƙe don ya ci gaba da yi min alheri kenan? A haka kuke tsammani kenan.
A'a, ni abin da nake so ka gane.
Ba kin san mutane ba za ka san abin da yake ƙarshen zuciyar mutum ba. Matarsa ce, shi ya san muhimmancinta. Idai gaskiyar lamari zan iya abin nan.
Ka dai haƙuri malam, dai kanka da kai nazari. A dai ba shi haƙurin. Ina ga zai fi.
To inda hali in na fita in ya kamata in kira shi in baya masa bayani saboda na tabbata ina da kima idansa.
Haka ne.
Zan masa magana watakila, amma ban tabbatar miki ba. Saboda haka bayan haka kuma kina da damuwa sai na
To a da lafiya.
There once was light, now darkness falls. Where once was love, love.
Balaraba, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Haba Balaraba. Na gaya miki zan magance wannan matsalar, hakan ba zai ƙara faruwa ba. Amma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah, please and please ki yi haƙuri. Haba.
Tun kafin na aure ka, an fara zuwa har cikin gidan ana ci min mutunci. To ina ga na aure ka kenan? Wallahi da ba don gwaggwata bani haƙuri ba ko wallahi tallahi da ba zan haƙura ba. Yinda suka wulaƙanta mu, ai kowa yana da hanyar da zai iya rama wulakancin da aka yi mai. Wallahi da sai na rabu da kai.
Ni dai na ce ki yi haƙuri, wannan matsalar zan magance ta, ba za ta ƙara faruwa ba daga yau. Daga yau shine last, ki yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ki yi haƙuri.
A shigo har cikin gidanku a wulaƙanta ku. Goggo ta ji haushin abin nan. Wallahi wallahi da ban ta bani haƙuri ba ko wallahi da ba zan haƙura ba. Sa'ar ka ɗaya ita ma ta wuce ta bani haƙuri, wallahi da sai na rabu da kai kuma ba za ka ƙarsa ni a cikin idanunka ba. Sai dai in hanya ta haɗa mu, na tabbatar kuma inda hanya ta haɗa mu to wallahi tsautsayi ne kuma akan rashin sani.
A'a. A'a, dan Allah Balaraba, dan Allah ki yi haƙuri. Ni dai na baki haƙuri dan Allah. So ke ki sani a cikin damuwa?
Kusan darajar mutane ba kawai kusan darajar ɗan adam ba saboda kuna da abin duniya.
Wato abin da yake tafe da ni, na zo ne game da maganar matarka Saudi. Wato ta je ta har kusan da yawa, amma dai ta same ni. Ta ce in zo dan Allah dan Annabi in roƙe ka. Ka yi haƙuri game da abin da ta yi maka, ka daure, Ka dawo da ita ɗakinta.
To, haka ne, amma abin da nake so in ji hankalinka da shi, ni yanzu gidana alhamdulillah ina zaune lami lafiya, ba tashin tashina, ba rigingimu, hankali kwance. Saboda me? Saboda Allah ya taimake ni na sake aure, kuma abin da nake roƙon Allah ya bani mafi alheri ya bani. In je in ɗauko Saude in dawo da ita gidan nan ta zo ta yamutsa min al'amura, gaskiya zai wahala. Tana ita kaɗai ma ya aka cika, balantana kuma da abokiyar zama.
Wato Alhaji, na san wannan duk abubuwan da ka faɗa gaskiya ne, amma yanzu idan aka duba halin da Saude ta shiga da irin yanayin da take ciki, to na tabbatar maka da cewa kunnanta ya yi raushi kuma ta hankalta. Yanzu in ka dawo da ita, ina tabbatar maka ko da mai ya ka haɗa ta, to za ta zauna lafiya, ba za ka ji ko tarinta ba.
Alhaji, mai ɗaki shi ya san yadda yake mai yoyo. Na san Saude kamar yunwa cikin ciki. Ka gane? Amma tun da ka zo, ka ɗan bani lokaci. Zan yi nazari.
To babu damuwa.
Eh, zan yi nazari.
To insha Allahu za a yi haka.
To.
Kuma ni na tabbatar da cewa matar na tuba ne.
A'a, wani tuban muzuru ne.
Ni kaina na sani ina son ka. Amma ta yaya za a iya yin aure ba tare da sanin iyayenmu ba?
Balaraba, wannan ita ce hanya guda ɗaya da za mu magance matsalarmu, babu wata hanya da ta wuce wannan. Ki yi haƙuri, ki daure, ki karɓi wannan ƙaddarar. Domin idan mun yi aure, bayan na dawo daga Amerika, zan ɗauke ki in kai ki gurinsu. Kin ga dole ne su karɓe ki a matsayin surukarsu. Domin mun riga mun zama ɗaya. Amma ba wata hanya da za mu iya magance matsalarmu wadda ta wuce wannan. Ki yi haƙuri Balaraba, ki karɓi wannan ƙaddarar.
Ubangiji Allah isa haka shi ya fi alkhairi.
Amin Balarabiyata.
Now darkness falls.
Alhaji Kalik, alfarma nake nema.
Haka ne.
Kuma ba na jin zan nemi alfarman nan ba a ne ba a cika min ita ba, saboda ban taɓa tambaya ba.
Haka ne.
A Saude nake son a yi min alfarma a mai da ita ɗakinta. Wannan shine alfarmar da nake nema a yau.
To, mutum bai kinta mutane wanda aka ce ɓarawo ya gudu. Amma gaskiyar magana, Saude ba ta da niyyar canja halinta. Wannan ce ta sa nake jinjinawa, domin in na ce ma na dawo da ita gidan jiya za a koma. Sai dai ba zai yiwu ka nemi alfarma in ce ba zai yiwu ba. Zan gwada. Kuma ka zama shaida, kuma Allah ma shaida ne.
Godiya nake yi. Dama ko baka yadda ba, zan nemi alfarma naka haƙura kuma a jaraba a gani ko da ta canja hali. Don ko ba komi Saude tana son ta koma gidan don ta canja hali. Halayen Saude take a gurin nan ya gwanin sha'awa, ko ba komi wahalar da take sha na aikace-aikacen gidan nan shi kansa wani abu ne. Don babu wani mutumin da yake da ya irin Saude a ce tana girmawa a tsakar gida ya ji yana da kwanciyar hankali.
To ba laifi, na gode.
Na gode ƙwarai da gaske.
Allah ya kyauta.
To Allah ya saka da alheri.
Say I didn't try. These tears we cry.
Amarsu ta ango kenan. A'a, irin wannan kyau haka.
Gaskiya ni dai ba na so ka fita, yanzu fita za ka yi?
To ai kin san gidan ba komai ne, zan ɗan je in ɗan yo mana 'yar siyayya abin da za a ɗan breakfast ne ko?
To, ka yi min alƙawari guda ɗaya.
Na menene?
A haka za ka dinga tafiya. Ka gane abin da nake nufi.
Karin kalli kowace ko karin kalli kowace mace kenan. To ai ni ina kallon ki bana ganin kowa a matsayin mata.
Sannan kuma za ka dawo da wuri, minti 5 na baka.
Ni minti 3 ma na ɗiba, minti 3 ma yayi. Balarabiya ta. Lallai amarcin nan ne ya karɓe ki, na ga alama. To, ni zan fita.
We say goodbye. We say you didn't try.
Saude. Saude. Kin san dalilin kiran ki da ni? Eh? Na kira mijinki na ba shi haƙuri. Na kira mijinki na ba shi haƙuri kuma ya haƙura. Sai dai abin da zan faɗa miki, idan kika sake masa wani laifi ko shigen wannan ne, ki nemo sai yayi ba nan gidan ba. Don kai kuskura ki doso nan gidan. Don nan gidan ba gidan da za mu tara wanda suke saba mijinsu ba ne. Kai kuskura ki doso nan gidan. Har idan za ki saba masa, to ki tara kuɗi ki je kasuwa ki siyo su iyayen wanda idan kika baro gidansa ki tafi gidansu. Ki tafi wannan gidan wannan iyayen ki da kika siyo, ba dai gidanmu ba. Kai kuskura an ji kin saba masa ko kuma kin masa rashin kirki. Kina ji ko?
Allah ya wuci zuciyarka aban Allah da ma ba za a sake haka ba.
Faɗa miki Saude, muna cikin rufin asiri, kin zo kin yaye muna labulan rufin asiri, kowa ya hango mu, wanda yake kyautata muna, muna zaman lafiya da shi. A matsayina na ni sirikinsa, ni nake ba shi haƙuri, ni zan je in kira shi in ce haƙuri, wanda shi ya kamata a ce ya kirawo ni koko ya zo wajena ya bani haƙuri, ni uban ya. Saboda halinki, saboda ke ce mara kirki, shi yasa nake ba shi haƙuri da ki koma. Haba Saude, wannan wani irin wulaƙanci ne? Ki wulaƙanta babanki, shi yake bai surukinsa haƙuri. Ya dace? Duk duniya suruki shi ke zuwa gidan iyaye durƙusa ya ba da haƙuri, ya yi laifi ki koma, amma ke ka yi laifin da har ya kamata ya sallame ki. Kai ƙarshen irin wannan.
Allah ya wuci zuciyarka aban Allah da ma ba za a sake haka ba.
Tashi ki ban guri ki.
Allah ya wuci zuciyarka.
Muna cikin rufin asiri, kin zo kin tona mana asiri, kin yaye mana labule, kowa ya hango mu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Ga wannan.
Zuwa.
Kayan cefane ne.
Wallahi a tsorace nake a gidan nan. Gani nake yi kamar wani zai shigo gidan nan. Hankali na ya ƙi ya kwanta.
Haba, haba, haba da Allah. Ki kwantar da hankalinki, nan fa gidanki ne. Ba wanda ya san kina nan. Daga ni sai ƴan uwanki, wa kuma zai zo ya miki wani abu? To kin ga, kin ma kusa samun ƴan tayin hira kwanan nan. Za ki samu ƴan tayin hira. Za ki samu abokanan hira, ƴan tayin hira ma suna nan.
To Allah ya sa.
Amin. To.
Bari in je in gyara su.
To shikenan nan.